A cikin wani taron manema labarai, gwamnan da'irar birnin Maraɗi, Injiniya Zakar Umaru, ya yi kira ga mazauna birnin Maraɗi da kewaye domin shirya kyakkyawan tarbe ga shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Mohamed gobe Lahadi 1 ga watan Ogas idan Allah ya raida. A cewar gwamna, wannan ziyara na da ɗumbin tarihi a cikin wannan lokaci, a daidai lokacin da yankin Maraɗi da kewaye ke fuskantar matsaloli, musamman na tsaro.
Ziyara ce ta aiki, ya zo ya ga matsalolin da muka fuskanta, ya san su. Duk inda zai je gobe da jibi, wurare ne waɗanda ya je lokacin yana ministan cikin gida. Kenan ba bakon wuri ba ne gare shi, kuma matsalolin ba baki ba ne gare shi, ya san da su. To insha Allahu in ya zo za mu tarbe shi, mu je ya yi ta'aziyar rasuwar Marima Alizaki Sultan ɗin Katsina, kuma ya je daji ya sadu da jama'a, ya sadu da jama'a a cikin taron gangami, saboda ya yi musu jaje na rashe-rashen da suka yi da asarorin da suka yi. Bayan ya yi musu jaje, zai hiranta kuma da duka magabata na jama'a, yana nuhin saraki, masu garuruwa da merori. Zai zamna da su, su faɗi matsalolinsu, kuma ya faɗa musu irin matakan da yake na yana ɗauka don kau da waɗannan matsalolin.
Haka zalika, a cewar gwamna Injiniya Zakar Umaru, wannan ziyara za ta kawo ƙarshen duka wasu matsaloli da ake fuskanta a cikin yankin baki ɗaya.
Allah za mu gamu mu yi aiki, kuma ba da ɓata lokaci ba matsala ta Maraɗi za ta ƙare, saboda mutane ne waɗanda ba su san abin da suke so ba bayan kuɗi, su samu kuɗi, babu wata buƙata wadda a gare su. To abin da kenan mu yanzu za mu yi aiki ne, za mu yi tukuru na mu kakkaɓe su, kuma mu ɗauki matakai a dokance da mu da su na hana biyan diya. Matsawal ana biyan diya, to wannan sana'a, tunda abin ya zama sana'a yanzu na kidnapping ɗin nan, matsawal ana biyan diya, wannan abin ba zai fasa ba. Mu mun kawo ma gwamnati shawara a ɗauki doka wadda za ta hana biyan diya.
Alu Muhammad Sani, WTV, daga Katsinar Maradi, Jamhuriyar Nijar.